Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zainmalik, yanzu ku za mu ci gaba. Har ya nufi cikin gidan sai ya ga rashin dacewar barinta a falo tana barci. Zuwa ya ɗauke ta cak ya cikin ɗakinsa da ita, bai kwantar da ita a ɗakinta ba. Ɗakinsa ne ya kai ta, yana kwantar da ita ya fito ya ɗauki wayarsa ya fara sauke mata tafsiri da wasu abubuwan da suka danganci addinin Musulunci da kuma musulmai. Sai da ya sauke mata har da kundin tarihi wanda Daurawa ya yi da lokacin na maza da mata da kuma manyan malaman sunna da sauran abubuwan da ya dace. Sannan ya tashi ya ajiye mata wayar a gefenta, zuba mata ido yana jin wani al'amari mai ƙarfi a kanta. Kishinta ne kawai yake ɗawainiya da shi. A hankali ya shafa gefen fuskarta har zuwa bakinta yana jin wani irin nutsuwa a kanta. Sai dai miyagun halayenta da ta yi a baya ya sa shi jin babu daɗi a kanta, ya sa aka ƙi gaya wa Hajiya yana Kano. Ya ƙi yarda ya gaya wa kowa yana tare da ita. Shiru ya kasa faɗa. Shi ɗayan shi baya son ta raɓi wani ma balle ta kai ga sun yi magana. Sun bata goshinta yana faɗin, "You are amazing to me, my miracle." Duk da sunan katun ne, amma ya ji ya kira ta da ita ɗin al'ajabi ce a gare shi. Abul shi ne sila, tabbas idan har suka haifi ɗa da ita, sunan Abul Kairi zai saka mishi. Cin amana dai ba kyau, in ji mai dango. Haka ya kalli agogonsa sannan ya miƙe yana murmushin ƙarfin da ya samu. Ko Hajiya da aka ce ba ta da lafiya bai burkice haka ba. Amma tana kashe wayar hankalinsa ya tashi, ya shiga tashin hankalin da ba zai iya misaltawa ba. Ta garin kiran Adam ya kira Uncle Bashir yana masifa. "Zin, waye zan ba wayar?" "Uncle, yarinyar nan ne, ka san tana ƙarƙashin kulawar sojoji saboda wancan ɗan iska." "Ok, to Allah ya bada lafiya." Da haka ya kashe wayar. Dan jidali da masifa sake kiran Uncle Bashir yana faɗin, "Ya aka yi magana kamar baka damu da rayuwarta ba?" "To yau na ga jidali. Allah ya bata lafiya fa na ce ko? Ko zan zo ne ya rungume ta ko kuma in bata lafiya? Wannan ba halin ƙwarai ba ne." Ya kashe wayar yana mita. Fita ya a gaggauce ya nufi inda ya ajiye kayansa yana mai ɗauko kiɗin gidan ya ɗauki nashi ya fita daga gidan. Adam yana jiransa, airport ya kai shi ya samu jirgi ya kusan tashi. "Na gode, insha Allah ina gamawa zan dawo." "Allah ya dawo da kai lafiya, ranka ya daɗe." Ya juya ya koma wurin aikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya samu shiga jirgi. Ya zauna ɗan wani ɗauki lokaci ba su bar ƙasar ba. Bata tashi ba sai ƙarfe 1 na rana ta tashi tana kallon ko'ina sai wayarta. A hankali ta sauko gadon jikinta yana mata ciwo. Banɗakin shi ta wuce ta yi sabon wanka ta fito da tawul ɗin shi ɗaure a jikinta ta shirya tsaf. Fitowa falo ta yi ta ga Farida tana bacci. Kicin ta wuce ta dafa musu jalof ɗin kuskus da ya ji kayan lambu. Sannan ta musu ‘yar farfesun kifi suka fara ci har suka gama sannan suka fara hira sai lokacin ta lura da abin da ya sauko mata ta ga saƙon shi a falon ɗauka ta yi ta saka a bayan wayarta. So take ta keɓe ita ɗaya sannan ta duba. Tun bai yi nisa ba tana musifar kewarsa sai dai halin Zin sai shi. Tun daga ranar ta mai da lokacinta ya zama na aiki ga baki ɗaya ba ta da aiki sai na azkar tare da tuna wasu abubuwa masu muhimmanci da ke ta ɗauki aniyar gyara rayuwarta ya sa ta cire kanta akan batun duk abin da zai tayar mata da hankali. Malam Abul yana can neman titi, haka ya tafi har Ido. Kwanansa 5 ya dawo cike da haushi, ya kasa samun gidansu. Yana zama a ɗakinsa bayan ya fito wanka, kiran layin Zin ya yi baya shiga. Jifa ya da wayar, sai da ya kwanta ya yi baccin gajiya sannan ya shirya ya dawo cikin gida yana sauraron hiran ummansa. Eh, ai magana aurensa muke yi ta ƙoƙarin yi. Ya yi ƙi ya nutsu ya aure ko za mu samu ya daina tsalle-tsallen da yake. Kallon kanshi ba biri ba amma ana mishi kallon birin. Idan ba biri ba waye yake tsalle-tsalle? Komawa ya zauna a ƙofar gidansu yana cika yana batsewa sai ya ci mutuncin Nano. Zai dawo kuma ya same shi. Hango Uncle Bashir cikin jin haushi ya ce, "Uncle, ta ina na yi kama da biri fi sabilillahi?" Kallon sa ya sama da ƙasa sannan ya ce, "Hajiya Umma ta gaya maka kenan ko?" "Ina Hajiya Umma?"
Dube ni fa, wai kamar ni za a yi wa auren dole. Sai saboda in daina tsalle-tsalle kamar biri. Riƙe baki Uncle Bashir ya sannan ya ce masa, ai ina ga mafi dacewa su yi maka auren, don kama fi biri tsalle. Burburi ya kamata su ce. Za ka kuma gaya min magana kenan. Ina zan samu Zain ne, na yi ta kiransa baya shiga. Yau wata rana Talata, insha Allah yana nan tafi satin sama. Allah ya kawo shi lafiya, zai shiga gaba ne ya taya ni neman Aisha Abdulganiyu. Na je neman ta ban same ta ba. Shiru Uncle Bashir ya sannan ya ce masa, wai da gaske santa kake yi? Eh, ina santa, domin jihadi ne babba auren irinta. Kuma tana son ta yi rayuwar 'yanci amma bata samu dama ba. Ƙura masa idanu ya sannan ya ce masa, ka haƙura da ita zai fi maka kwanciyar hankali, domin akwai ɗimbin damuwa a kanta. Ba zai yiwu ba kenan in same ta. Ba zan ce maka ba, amma gaskiya ina ganin ka yi haƙuri zai fi. Daga haka ya wuce cikin gida, nan ya bar Abul cikin tsananin damuwa. Sati ɗaya da komawa suka ci gaba daga inda suka tsaya. Wani lokacin idan suka fara hira sai bacci ya ɗauke ta. Gashi ta fara zuwa aikinta, kullum tana kan hanya. Ba ta da wani damuwa sai na kewarsa da yake ɗawainiya da ita. Shi ma a can hakan take, idan suka manne a waya kamar za su cinye kansu saboda hira. A haka ya samu sati 2, a na uku ya dawo, yana durowa ya kai takardunsa babban headquarter ɗinsu. Ba tare da wani abu ba suka kuma tura shi garin Gwari, a can ya kwashe watanni 3 da sati 3 sannan ya dawo ya wuce Kaduna. Wayyo Allah, Hajiya kamar ta goya shi saboda farin ciki, haka ta yi ta hidima da shi ita da mama. Yana kwance yana waya da Titi da take ofis. Ta gama ganin marasa lafiya sai juyi take a kujerarta tana narke masa tana zuba masa shagwaba. Babe, kin manta yadda muka kwashe wancan zuwan nawa kenan kike ce mun baby ko? To wallahi idan na duro ba zai mana kyau ba, domin zan tabbatar miki da cewa I'm a baby. Kai Zain, me ne wani jan magana? Ka sani jin kunya kawai, wallahi kai dai sai gyaran Allah. A fuska you look innocent, amma baki ɗaya cikinka kai ɗin na musamman ne, ta faɗa tana ƙara juyi akan kujerarta. Ta ba wa ƙofar ta baya. A hankali ta juya a matuƙar firgice ta ce, Dr. Saif, Dr. Aisha, da wa kike waya haka? Ɗaura fuska ta ita ce masa, mijina. Akwai na abu ne? Look Aisha Abdulganiyu Ademola Ades. Na san komai a kanki, ba ki da aure. So kawai mu buɗe shafin rayuwa. Wayyo Allah, wani irin yanayi Zain ya shiga, yana kwance ne, amma bai san lokacin da ya tashi ya fara neman riga ya ɗaura akan farin singlet ɗin jikinsa ba. Dama baƙin wando ne a jikinsa, yana fitowa takalminsa ya jawo ya saka ya fara yawo a cikin gida. Yana kaɗa kin motarsa don masifa ko wayar bai ɗauka ba. Ya nufi wurin motarsa. Yadda ya danna hon baki ɗaya mutanen gidan sai da suka fahimci yana cikin matsanancin ɓacin rai. Don haka a guje aka buɗe masa ƙofar gate ɗin ya fita da masifar gudu kamar zai tashi sama. From Kaduna to Kano. Idan ka san wani abu a kaina sai aka yi yaya. Ka ga malam, bar min ofis ɗina. Ta nuna masa hanya. Jan kujerar gaban tebul ɗin ya zauna yana faɗin, wa ya kai ni da za ki gaya min kina da miji? Kin ga sauran staff ɗin nan muna good time da su. Idan har kika yi min ihu aikinki za ki ɓata. Miƙewa ta tana haɗa hanya, bata ce masa komai ba domin ba ta son magana. Tsoronta kar Zain ya haukace mata. Cikin sauri ta wawar wayarta. Kin ga tun daga lokacin da kika fara aiki idanuna suka sauka a kanki. Ki bani haɗin kai, za ki sha mamaki na. Jikinta ne ya ɗauki rawa, ta gyara zaman hijab ɗin da ke jikinta, ta kira Adam. Please ka zo ka ɗauke ni. Takuwa ya fara yi har inda take tsaye, ya kai hannunsa zai taɓa ta. Ta juya ta ɗauke shi da wani mahaukacin mari wanda ita kanta bata san sanda ta yi shi ba. Fita min a ofis ɗina, ta faɗa da ƙarfi. Kika mare ni, ‘yar iska? Ya kai hannu zai dake ta. Buɗe ƙofar aka yi, wasu nurse ne suka shigo lokacin ta kare fuskar ta kenan. Komawa da baya suka yi, sun san halinsa in zai ja musu ja'iba. Haka suka fita, kallon ƙofar ta yi a tsorace, jikinta yana rawa. Lashe bakinsa yana faɗin, kika mare ni? Sai na baki mamaki. Zan ga wanda ya tsaya miki. Ya kai hannunsa zai riƙo hijabinta, ta ɗauki laptop ɗinta ta maka masa a goshinsa. Baya yana ihu, ta kuwa ɗauki jakarta ta fita da gudu. A guje ya bi ta, ina jama'a sai bin su suke yi da kallo. Fitinannen mutum ne, idan ka ce za ka yi magana ƙarshe Ya ƙulla maka sharri da makircin da za a kore ka. Allah da ikonsa sai ga Adam, ta ga yadda take tiƙar gudu, Dr. Saif yana binta da gudu, sauka yayi a motar ya tare ta. Bayansa ta koma, "Kawo min ya iskar yarinyar nan na ci ubanta. Me ya faru?" Ta kasa magana, cikin takaici da kuka ta ce, "Ka kira min Zai, yau za ki bar asibitin nan, na rantsi da Allah mai girma." Haka ya gama zaginta, Adam ya ce ta tafi mota. Zuwa ya riƙo kafaɗarsa, "Ban san me ya haɗa ku ba, amma ka yi a hankali, mijinta mahaukaci ne a cikin sojoji ma, shi ɗin shugaban mahaukata ne." Daga haka ya koma mota ya kawo ta gida. Tunda ta sallama ta wuce ɗakinta, bata kuma fitowa ba. Tafiyar awa 1 ya shigo garin Kano. Idan ka ga yadda yake tuƙin ganganci sai ka razana, domin kamar zai bar duniya haka yake jin kansa. Yana isa asibitin, abin da ya fara yi mahaukacin parking, hango wata mashin ya yi irin roba-roba ɗin nan. Jan kacar ta yayi ya naɗe ta a hannunsa, sannan ya shiga cikin asibitin da tambaya da bala'i ya isa ofis ɗin Dr. Saif. Ya saka wata mace marar lafiya a gaba yana matse ta. "Kai ne Saif ko? Malam, fita min a ofis." Wani wawan naushi ya sakar masa ya sa shi zubewa a wajen, haƙoransa biyu sun fita. Warware kacar yayi ya shiga tsula masa bulala da ita, zane shi yake kamar Allah ya aiko shi, domin idanunsa ta rufe, gani yake yi ga baki ɗayan bai illata shi ba, ba zai taɓa samun sukuni ba. Sai da ya masa dukan kawo wuƙa ya dawo gabansa ya daki wurin. "Don ubanka, yarinyar rayuwa ta ce, Aisha rayuwa ta ce ita, ka sake ka kuma kallonta sai na tsiyaye ruwan idanunka." Sannan ya fita yana sharfe zufa kai ka ce aikin arziki ya yi, nan kuwa tisa bawan Allah ya dinga jibga kamar ya samu jaki. Tunda ta yi sallah ba ta iya cin abinci ba sai kuka da take yi, baki ɗaya tsoro man fita take ji. Don wallahi Allah ya yi yawan mutanen da suka mata magana ba ta amsa musu ba. Ƙarar mota ta ji, gabanta ya yanke ya faɗi, tana zaune a tsakiyar gado ta ji yadda yake ƙwala mata kira. A hankali ta fara ƙoƙarin sauka akan gadon, ya iso koridan da zai kawo shi ɗakinta. Tana kallonsa tana da ya zagayo ƙofar da sauri ta sauka ta nufi ƙofar, ya buɗe ƙofar, faɗawa ta yi jikinsa tana shishshika kuka. "Tsoro nake ji, Zain." Rungume ta yana jin zuciyarsa tana sauka. Cikin wani husky voice ya ce mata, "Na fi ki jin tsoro." Ya ƙara rungume ta baki ɗaya, bai zaci zai ganta haka ba. "Bai miki komai ba ko?" ya tambaye ta. "Bai mun komai ba. Mari na kawai." Ɗauka kanta ya kalli gurin sannan ya ce, "Sorry, Nur." Ƙara mai da kanta ta yi ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. "Alhamdulillah kana tare da ni." Shafa bayan ta yana faɗin, "Har abada zan kasance tare da ke. Fata na ki riƙe min kanki." Janye ta yayi yana kallon rigarta, riga ce da bum short a jikinta, sai farin singlet da ta saka na mata. Kallon yadda ƙirjinta suke tsantsar a tsaye yake yi, sumbata goshinta yana faɗin, "I miss you so much. Kin ci abinci?" "No, ina jin tsoro. Gashi ban faɗa a gida ba, kuma ba zan iya komawa ba. Don Allah ka yi wani abu a kai. Zin, ba kyau fa, haramun ne. Allah zai yafe mana idan muka yi sallah muka roƙe shi." Wayo dai za ka muni, amma Allah ba a masa dabara ai. Za ki kore ni ne kenan. Ta ce mishi tana jin yana taɓawa ta cikin rigar. Zain, Zainuwa, ya aka yi? Dariya ta saka mishi tana dukan ƙirjinsa. Zainuwa ta nice Zainuwa ko? Wani runguma ya mata yana shafa bayanta. Ya sauke numfashi ya ce mata yana juya kansa a ƙirjinta. "Zin, yunwa nake ji wallahi," ta faɗa tana zazzare idanu. Muje. Haka suka fito, ta samu Farida ba ta nan, dariya ta yi suka shiga kicin. Ta ɗauki shinkafa tuwo ta jiƙa tana faɗin, "Tuwo miya kuka zan yi yau." Yadda ta faɗi kukan ya ba shi dariya, ya ce mata, "A'a malama, ba fa haka ake faɗa ba." Tura baki ta tana faɗin, "Na yi ƙoƙari ai, amma ko look na iya. Ina kwana, ka tashi lafiya? Ai kuwa kin iya to. Maza gama abincin na cinye ki domin yau zan koma gida." Kallon shi ta yi bata fahimci abin da ya faɗa ba, sai gida da ya faɗa kawai ta fahimta. "Zain, yau ina sane." "Ina sane me?" Jan kumatunta yi ya kai bakin shi kunnenta. Ya raɗa mata abin da ta faɗa da Hausa. Wani zaro idanu ta yi ta ja da baya. "Zin, haram." "Okay," ya faɗa bayan ya dawo ta wurin sink ɗin. Tana wanke kayan yaji, yana bayanta, hannun shi yana ƙirjinta. Jiyowa ta yi ya mai da hannunsa kan mazaunanta. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Kai dai ka shiga uku."
Sake min bambam ɗina. Turo mata baki yana faɗin, "Me zan yi da abu sai ka ce an cika ruwa a cikinsa?" "Eh ɗin, na yarda, banni da abuna," ta faɗa bayan ta juya masa baya. Da gangan ta shiga juya masa ƙugun, tana wani irin tafiya har da karkaɗa su irin na Yarbawa. Yadda take juya mazaunanta ya sa shi ɗauke wuta ga baki ɗaya. Kamo ta yi yana mai haɗa ta da freezer ɗin da ke kicin ɗin. "Aisha, you drive me crazy wallahi." "Okay, let me stop driving you." Bakinta ya kai wa cafka, yana ɗaga ta yana mai zaƙulo harshenta yana tsotsa cikin wani irin salo da nuna zaƙuwarsa gare ta. Oh, Season an zama 'yan iska kenan. Wasu azababbun kisses yake kashe ta da su, kamar zai cinye ta. A kicin ɗin ma kamar za su rusa komai na cikin kicin ɗin haka suke. Sun jima kafin ta tuna cewa tana aiki ne. Ƙwace bakinta ta yi da sauri ta fara ƙoƙarin sauka a jikinsa. "Ni ba zan ci abinci ba. Dama na zo ganin ki ne da na ji wancan ɗan iskan yana neman ya razana ki. Shine na zo." Ya faɗa yana kallon yadda ta rikice. "Zin, don Allah ka kwana a nan kaji, sai ka tafi da asuba, please." Ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo tare da ƙyaƙƙyafta masa ido. "Look, ba a san na zo ba fa." Ya tallafa fuskarta cikin sigar rarrashi. "Zin, wata 4 fa," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kanshi ya kai wuyanta yana lasar ta ya ce mata, "And so what?" Yadda ya magana fuskarsa a ɗaure ya sa ta sunkuyar da kanta. Tana riƙe jikinsa, idanunta yana cicciko da ƙwalla. "Ok, ka gaishe shi, thank you for coming." Sannan ta kashe gas ɗin ta nufi hanyar da zai fitar da ita waje. Riƙe ta ya ce, "Are you upset?" "A'a, akan me zan yi fushi?" ta faɗa sounding toner. "Za ki dafa min tuwo miyan kuka?" Hawaye ne ya zubo mata shayar ta sa bayan hannunta ta goge, sannan ta kuma kunna gas ɗin. Ta zuba shinkafar tuwon ta koma inda yake jingine jikin firiza ta ɗauko gyararren kayan miya ta saka a blender ta markaɗa sama-sama. Har zuwa lokacin kuka take yi. Karɓan blender ɗin ya juye kayan miyar da ta ɗora manja a kai. Akwai wani daddawansu na Yarbawa ta ɗauko ta zuba. A hankali ta buɗe firizan ya leƙa ya ga kayan aikin gida ne kawai, ko nama babu, sai wani kunya ta kama shi. "Kayan abincin sun ƙare ne?" Girgiza kai ta yi tana rufe freezer ɗin da sauri ta ce, "Akwai, akwai fa." Store ya shiga ya ga babu komai, bai ce mata komai ba, ya tsaya a kicin ɗin tana kuka tana aiki, bai ce mata komai ba don bai san me ya mata ba. Haka ta gama haɗa kayan miyan kukarta, sannan ta kuma buɗe freezer ɗin ta ɗauko ɗanyen catfish ta ciro shi ya daskare ta zuba masa ruwa ta ci gaba da aikinta. Tana lura da tuwon har ya nuna ta tuƙa shi, sannan ta bar shi ya sulala. Sannan ta kwashe a leda farare ta nannaɗe su ta zuba a kula ta ɗauka. Yana lura da yadda take da tsafta, komai ba ta yi sai ta wanke hannunta. Sannan ta haɗa komai ta wanke tukunyar ta jiƙa ta ta ɗora a kan gas ɗin ta kunna mashi wuta kaɗan. Sannan ta dawo wurin miyar kukar ta ɗauko tsintsiyar miya ta fara kaɗawa. Haka ta kaɗe shi tas ko guda babu, sannan ta rage mashi wuta ta dawo da mai da hankalinta wurin wanke kayan da ta ɓata. Bayan ta gama ta je ta kintsa ta fara shirin shiga wanka. Yana shiga ya ji sautin kukanta, shiga ban ɗakin ya yi, ta tsaya a ƙasar ruwa na sauka a kanta tana kuka sosai. Cire kayansa ya yi ya saka a jikin ƙofar ya tafi bayan ta ya tsaya ya jingina a hankali ya saƙalo hannunsa a ƙugunta yana zuwa kafaɗarta. "Kukan me kike yi? Kin ce na kwana. Ce miki dai ba zan kwana ba ne? Sai kuka kike yi, idan kika ci gaba zan iya tafiya ta wallahi. Kin san yadda na zo nan ɗin ma kuwa? Kin san da yaya aka yi na zo?" Girgiza masa kai tai tana mai ƙara damƙe hannunsa da yake saman ƙirjinta. "Kai haƙuri," ta faɗa a kasalance, sannan ya ce ya wuce. Daga cikin abin da yake burge shi da ita kenan, ko ita ce da gaskiya za ta iya karya bullanta ta baka haƙuri, ba wani abu ba ne a wurinta. Hancinsa ya fara gogawa a saman kafaɗarta. Hannun shi yana yawo a saman ƙirjinta, tana jin yadda yake yawo a jikinta. Ta jingina tare da kai hannunta wuyansa, tana jin wani abu yana yawo a kanta. Juyar da ita yi ya ɗan duƙa kaɗan ya haɗa bakin shi da nata yana sumbatarta yana mai cusa hannunsa cikin gashin kanta. Sakar mishi jikinta ta yi ya more ta kamar ya biya sadakinta. Duk budurin da ake yi a ban ɗaki bai ishi Zain ba.
Ko da ta zo shiryawa, kallon ta yi ta madubi ya sauke ajiyar zuciya, domin yana ƙoƙarin dakatar da kansa ne kawai, amma wallahi ya sake ya far mata za ta shiga uku. Kasa haƙura ya wullar da kayan hannunta kamar mayunwacin zaki, haka yake mata komai cikin sauri da zafi-zafi, don sun yi wanka da pant na maza a jikinsa, a haka ya fito. Yanzu kuwa da abin ya cije shi, saɓuli ta yi ya mai da 'yar mutane gado zai cinye ta. A zauce ya fara binta yana sake wani irin tashin hankalin nishi. Ganin yadda yake shirin aikatawa ya sa ta fashewa da kuka tana rirriƙe shi, baki ɗaya ya fara rasa nutsuwar shi. Kawai gurzarta yake yi son ransa kamar Allah ya aiko shi. Zin, dan Allah kada ka sarrafa ni haka. Shine abin da zan kai gidan mijina na fanshi kaina da iyayena da kuma dangina. Zan na yarda ka yi komai da ni, amma kar ka ce za ka yi min haka. Cak ya tsaya yana kallon yadda take ƙoƙarin ƙwatar kanta. Kar ki rena min hankali. Duk abin da kuke da Imad bai isa mutum ya san kin gama rayuwar banza a waje ba. Jikinki wani abin ci ne da zan ɗauka don kin ga ina kwance da ke za ki rena min hankali? Idan kuma na shiga ki ce min Imad raping ɗinki ya kome. Ga ɗan iska marar mutunci wanda bai san ciwon kansa ba kin samu ko? Tsabar ya ji haushi da takaici da gayya ya tura yatsar shi. Wani irin zabura ta yi ya kuma turawa ta kai masa duka. Komawa ya kanta ya danne ta ya shiga tura yatsarsa, motsi take yi tana kuka da ihu, amma bai saka zani ya fasa ba domin gani yake tana haka ne don kawai ta wanke kanta. Don haka ya saka yatsarsa biyu ya ta tura mata. Sai da ya ga kamar tana ɗauke numfashi ya ƙyale ta. Cire hannunsa yana kallon yadda ta ƙi tsayuwa. A hankali ya kalle ta, don tsabar jahilci kina period zaki mun shiru. Zafi da azaba ya sa ta ƙoƙarin ƙwacewa a jikinsa. Let me show you baki da hankali. Fusgo ta yi zai aiwatar da nufinsa. Wayarta ta yi ƙara, tsaki ya buga ya tashi a kanta. A hankali ta ja garin sauka ta faɗi ƙasa baki ɗaya zan ya gwada mata ƙarfi a gabanta. Tana tunanin ma ya ji mata ciwo. Don haka yana fitowa ta kasa tafiya sai da ya gama zai tafi ya kalle ta. Ta yi shiru, hawaye take gogewa. Nufar hanyar waje ba ta juya ba balle ta yi masa magana. Shi ma kuma yana bin ƙofar bai fita ba. Can dukkansu kowannensu ya ɗauke kansa. Shi ya fita, yana isa kicin ɗin ya ɗauki wani food flask ya zuba komai domin ba zai iya tafiya bai ci abincinta ba. Haka ya tafi ya bar gidan ya koma Kaduna. Ta jima a wurin sannan ta wuce banɗaki ta rarrafa ta juye ruwan flask ɗinta ta yi ta zama a cikinsa sannan ta ji sassaucin azabar da take ji. Wanka ta yi ta shirya tsaf ta fito, sai dai yadda take tafiya zai tabbatar maka da an taɓa ta. Shi kan da haushi da takaicinta ya sa shi nufar gidan Adam ya mishi magana ya ba shi account number ɗin shi, gobe zai turo kuɗi ya shiga kasuwa ya mata cefane. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.